Mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Taurarin mu TV da ke YouTube channel. Sunana Ahmad Muhammad da wanda zan karanta takaitattun labaran. Kansilolin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano sun dakatar da kansilan ƙaramar hukumar Nasarawa bisa zarginsa da wani laifi. Gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fitar jerin sunayen ministoci a yau, ciki har da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da kuma Nyesom Wike daga jihar Rivers. Sojojin Jamhuriyar Nijar sun yi wa shugaban ƙasa Bazoum juyin mulki a yau. Haka zalika, shugaban ƙasar Nijar Bazoum ya magantu bayan juyin mulkin da sojojin Jamhuriyar Nijar suka yi masa. Wannan ne ba shine na farko ba da ke faruwa a nahiyar ta Afirka, wanda hakan ya janyo rikicin Sudan a yanzu da ake ta fama da shi. Tarihi ya nuna cewa idan har aka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, yakan faru a Najeriya. Haka ma idan ya faru a Najeriya, yakan faru a Jamhuriyar Nijar, wanda dukkaninsu idan ya faru a ɗaya ƙasar, wanda tazarar ba ta wuce ta watanni 6. To mu dai jira da sanya idanu ne namu, sai kuma fagen ta maula. Shahararren ɗan ƙwallon ƙafar nan wato Cristiano Ronaldo, wanda ke murza ledarsa a ƙasar Saudi Arabia a kulob ɗin Al Nassr, ya magantu bayan wasannin da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. A wasannin da suka gudana a daren jiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda abin haka yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi nasara akan Manchester United. Takaitattun labaran kenan daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Taurarin Mu TV da ke YouTube channel.